على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda aka saba, duk sanda Ramadana ya gabato, saboda masu sauraron tafsiri da kuma masu yin tafsiri, mukan karanta wani littafi da ya shafi usulun fit tafsir, wanda daga ci akwai wannan littafi na Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin rahimahullahu ta'ala, wanda ya tattaro wato bayanai akan abin da ya kamata mai yin tafsiri ya yi guziri da shi domin samun wato tafsiri mai ma'ana da kuma alherin da ke ciki. Su za mu karanta muƙaddima, sai mu ɗauki wasu ɓangarori da suka shafi ɓangaren tafsiri a ciki, sai mu karanto da kuma ƙari daga wannan littafi na muƙaddima ta Ibn al-Ashir, mai tafsirin wancan Tahrir wa Tanwir. Ya faɗi wasu abubuwa guda 10 da ya kamata a ce wanda zai yi tafsirin Alkur'ani ya san su, kuma ya faɗi wasu abubuwa guda takwas waɗanda su ne makasudin saukar da Alkur'ani. So in kana karanta da Qur'ani, ba kawai kai ta tafsiri zirr ba, akwai abin da kake son ka isan ma mai sauraro. In ba ka da wannan a kwakwalwarka, to za ka ga cewa kana ta tafsiri amma ba ka ganin canji a cikin waɗanda kake wa tafsirin, ba ka ganin ƙur'anin ya kama su. So ake in mutane marowata ne, ƙur'anin da kake juya su koma masu kyauta. Idan matsorata ne, ƙur'ani ya juya su koma jarumai. Idan masu sakaci da ibada ne, ƙur'ani ya juya su koma masu kula da ibada. So wanda yake zuwa tafsiri, kamata ya kaga tasiri bayan Ramadana akan tafsirin da kawa mutane, amma ba tafsiri ya zama kawai ana yin sa ne kawai dan dai ka a ce ba a yi ba. To wannan ba shine makasudi ba. So za mu karanta muƙaddima na Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, sannan mu ɗauki fasali guda ɗaya mu karanta, sannan kuma sai mu karanto waɗannan shawarwari da wato shi babban malamin namu na tafsiri ya yi, tunda ya ce tafsirin nasa dama ba ya yi shi ne don ga kowa ba, mujalladi 30 ne. Kuma so ake kai da za ka yi tafsiri, wancan mujalladi 30 ɗin ka shiga ɗaki ka karance shi gaba ɗaya, kai kuma sai ka yi ba mutane talhisin abin da za ka gaya musu. An ce duk mutumin da bai ɗauki babban tafsiri guda ɗaya ya nike shi daga farko har ƙarshe ba, to zai samu matsala a wajen yin tafsiri. Mafi ƙaranci ƙaranci can ƙasa Ibn Kasir, a ce ka taɓa sauke Ibn Kasir, ko kai ta hanyar nazari da bincike da abokin karatunka ku ɗauka ku ta yi, inda ya gagare ku ku ja layi, inda kuka gane ku biyun a wuce, inda ɗaya ya gane ya fahimtar da ɗaya, inda duk ku gane ba. Tunda dama kana karatu kai da wani, za ku samu kanku a hali huɗu. Wani gurin duk ba ku gane ba, ka gane ce a kaifa, ce to ja layi. Nan fa ce ni ban gane ba, ce to ni na gane, to faɗi kai abin da ka gane, sai ya faɗa. Kaga ya gane, kai baka gane ba, ko kai ka gane shi bai gane ba, ko ce a ai nan kowa ma ya gane, ko kuma ce nan duk ba duk mun gane, nan duk ba mu gane ba, nan ɗaya ya gane ɗaya bai gane, ko wani ɓangare ya gane wani ɓangare bai gane ba. To haka ake tafiya ake tafiya. Wata ran sai ka ga tun daga farko Ibnu Kasir din har zuwa Minal Jannati wan Nasi, sai ka ga abin da baku gane ba bai fi 30 ba. Kuma kuna tafiya kuna jan layi a inda baku gane ba, sai ku ga yanzu tafsirin na shi duk mun gane abin da ke ciki, guri 30 ne matsalar mu. To sai mu dawo baya, sai mu dirasan waɗannan gurare guda 30 da ya riƙe mana wuya. Haka Usaimin ya ce haka ya mafatawa ta Ibn Taymiyya, ya ɗauko ta tun daga bangonta na farko sai da ya kai ƙarshe, mujalladi 30 shi kaɗai yana yi yana jan layi. Ya ce gurare ko 30 da nawa ne ya ja layi a inda suka saba da Ibn Taymiyya. Nan ra'ayin ba irin ra'ayin shi da ya ɗauka ba ne, amma Ibn Taymiyya ya ɗauke shi. To shi yasa karatu an ce ko ba riƙe shi kake ba, in kana ta yinsa kana ta yinsa, zaka dinga jinsa a jikinka, zaka dinga jinsa a jikinka, zaka dinga jinsa a jikinka. So ba dan sai ka riƙe komai ba, a'a, yawan nanatawa, yawan nanatawa, lausantar da shi da kake yi, ƙwaƙwalwa ka ƙara samun ƙofa take yi, ƙara buɗe ta kake yi. Ita ƙwaƙwalwa ta kowa girma gare ta, amma kai kake tsoke ta da rashin damuwarka. Idan kana yin karatu ka ji ka gaji, ka tsaya, yi ta yi har sai ka ji ba daɗi, to ka ƙara mata capacity ne. In ka zo gobe, in awa ɗaya kai yau, gobe yi awa ɗaya da rabi, sai ka ga ka ƙara buɗaɗa ta. Ko da awa ɗaya da rabin nan baka riƙe ko kalma ɗaya ba, amma tilasta ta ta kalli abin nan zuwa awa ɗaya da rabi, to ka ƙara mata capacity. In ka mai da shi awa 2, awa 3, awa 4. Shi.
Sai kaga kullum kana da wuridinka na nazarin safaha 60. Wani malamin ya ce mafi abin da za ku yi mafi karanci, kullum ka riƙe mas'ala biyu. In kullum za ka riƙe mas'ala biyu fa, duk wata kana da mas'ala 60 da kake da hujja ka riƙe. Mutumin da yake da mas'ala 60 a wata guda, a shekara mas'ala nawa yake da shi? Mas'ala wajen 600 ko 700. To lokacin da ka riƙe mas'ala 700 a cikin addini, kowanne kana da hujjata da dalilinta, ai ka kama hanya a karmakala. To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة.
Ana cewa muqaddama ai fatahi dal, ko a ce muqaddima ko muqaddama, duk wanda ka faɗa ba matsala. In ka ce muqaddima, ismu fa'il ne, ma'ana wacce ta gabata. Muqaddama, wacce aka gabatar. Ta tayewa ta gabatar ne ko an gabatar da ita.
نعم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه.
Wa natubu ilaihi bai zo a hadisi ba, amma malamai suna yawan faɗarsa, sai zama kawai kowa ma yana faɗa. Amma in ka duba hadisan ba za ka ga wa natubu ilaihi ba, amma za ka ga alhamdulillah ko inna alhamdulillah. Akwai wanda yake zuwa da inna a farko, akwai wanda yake zuwa da alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Kaga a nan ga hamdala, ga isti'ana, ga istighfari, ga kuma isti'aza ko? Amma wa natubu ilaihi wannan bai tabbata hadisi.
نعم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Ashe muna da matsala babba, tun da mu kanmu muna iya wa kanmu sharri. Mutum ya wa kansa sharri shine ya ƙi koyan ilimi, ya ƙi aiki da ilimin, ya ƙi don Allah, ya ƙi akan sunna, ya wa kansa sharri. Ba sharrin da ya fi ga sunna ka kama tauhidi, ga bid'a ka kama, ga sunna kai ka kama bid'a, ko ga tauhidi ka kama shirka, ko kai ilimi ya zama na kwalliya ba na aiki ba, ko kuma in ka tashi yin aikin kai ba dan Allah ba, ko ka ƙi akan sunna. Wannan duk cutar kai ne. So da haka shi yasa ka nemi tsari daga kakka cuci kanka, min shururi anfusina, sharrin kanmu. Saboda Allah ya siffanta rai da siffofi guda uku Alkur'ani, saboda haka halinta yake. Fala uqsimu bin nafsil lawwama, ya ayyatuha nafsul mutma'inna, inna nafsa la'ammaratun bisu. Kenan ran mutum yana da hali uku. Zaka to kana da nafsun mutma'inna, wata ran sai ka wayi gari nafsun mutma'inna kake da ita a yau. Ranka tana da siffar mutma'inna, sai ka ji kana son karatu, kana son ibada, kana son kyauta, kana son sadaka, kai sallah ka gaji, ka kama salati ka gaji, zikirinka ka gama ka ji ko akwai ragowa. Saboda yau mutma'inna ce ta nutsar da kai, ta kwantar maka da hankali akan aikin Allah, shi kawai kake so. Kowa yana jin wannan a rayuwarsa. Kuma nafsin amma wata ran sai ka wayi gari ranka ta juya anmara bisu'i, ka ji yau kawai fa so kake ka ga dan abun wani ka ɗauka, ko ka ji sallan ma dai akalla dai ai farillar, nafilar nan duk abatta, karatun Qur'ani, zikirin sai da kyar za ka yi, saboda ta juye yawa ran, tana ƙoƙarin ta abin nan ɗinka. To wata ran sai ka samu gari da lawama. Ita lawama ita tsakanin biyun ne, talumuka ala fi'ilil khairi wa talumuka ala fi'ilil sharri, ko ala tarkil khairi wa fi'ilil sharri, ko ala fi'ilil sharri wa tarkul khairi. Za ta zama nafsin lawama za ta iya ɗaukan ma'ana biyu. Lawama tana maka zargi akan me yasa kai abin kirki, me yasa kai abin sharri, ko me yasa ba kai abin kirki ba kai abin sharri, ko me yasa ba kai abin sharri ba kai abin kirki. Zaka talumuka akan ɗayan biyun, me yasa kai kirki? Watan za ka yi kirki ma kana nadama, wata ran kuma za ka yi sharri kana nadama, wata ran za ka ji me yasa kai abin tsiya, wata za ka ji me yasa ba kai abin kirki ba. To rai in ta kama wannan hanyar, to ta fara gyaruwa. In ta fara nuna maka cewa me yasa kai kaza kuma abin nan mara kyau ne, me yasa ba kai kaza ba kuma abin kirki ne, to ta fara dora ka a hanya. Dan daga cikin abin da zai sa mutum ya gyaru, annadamu alama fata, ka dinga nadamin abin da kai mara kyau, kuma ka dinga nadamin abin da ka bari mai kyau. Ka ce kai, na samu daman haddace Qur'ani ne ta wasa, ka ban ji daɗi ba. Na samu dama ne abin arziki ban ba. Na samu dama in je makaranta, ana gani ana zama ana karatu, ni na wuce na tafi yawo na. Yau gashi kowa ya iya ilimi ban da ni. Na samu dama in je kasuwa ban je ba, yau kowa ya je ya yi arziki, ya yi aure, ya tara iyali, ni ina bara. Kaga wannan tana kana zargin ka akan abin da kai kassara. To shi yasa rai take da waɗannan halayen guda uku. Ba wai rance guda uku ba, a'a, kowanne rai takan zo mutum da waɗannan halayen guda uku.
نعم. ومن يهده الله ومن يهدي ومن يهده الله فلا مضل له.
Wa man yudlil fala hadiya la.
ومن يضلل فلا هادي له.
Wannan shine rayuwar gaba ɗaya.
Na'am.
Shiryayye shine wanda Allah ya shirya, batacce wanda Allah ya batar da shi. Amma shiriya tana da sababi, bata ma yana da sababi. Abin da yake kakkabi sababin da zaka bata. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdai. Allah ya baka dama, kana ganin daidai ga dalilai, ga bata ga dalilai, ga alheri. Rayuwarka gaba ɗaya da wannan kake tafiya. Allah ya baka wannan damar ka gane wannan mai cutarwa ne ka bar shi, ka gane mai amfani ne ka yi shi. Ka gane in ka ji yunwa ka ci abinci, in ka ji kishirwa ka sha ruwa, in ka yi dauɗa ka yi wanka, in ka ga abin da zai cutar da kai ka kauce. Ba za ka ce sai Allah ya kautar da ni ba. Kana ganin mota ta yau kanka sai ka kauce. To wannan damar da Allah ya ba mutum, Allah shi ke shirye da mutane, amma ya sa musu sababi. Batarwa a hannun Allah take, amma ya sa sababi. In ka bi sababin shirya sai ya shirye da kai, in ka bi sababin bata sai ya batar da kai. Allah ya shirye da mu.
آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Wahdahu, wannan taukidi ne na Allah, illallah la sharika lahu, taukidi ne na la ilaha illallah wahdahu, wato wannan taukidi ne na isbati. Wannan la sharika lahu taukidu ne na nafayu.
Na'am.
Wato nafayan wa isbatan. La ilaha, ba wani abin bauta, illallah, sai Allah. Sai aka ce wahdahu la sharika lahu.
Na'am.
Allah in ka tabbatar da shi to shi kadai ka tabbatar. In kuma ka tabbatar da shi dole ka kore masa abokan tarayya.
Na'am.
La ilaha illallah dama tana korewa Allah abokin tarayya ne.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Abduhu wa rasuluhu raddi ne kuma ga masu guluwi da masu jafa'i.
صلى الله عليه وعلى آله.
In ka ce abduhu to ka kora masu guluwi, masu cewa annabi Allah ne ko dan Allah ne ko shi ma Allah ne. To abduhu raddi ne gare su. Wa rasuluhu kuma raddi ne ga masu jafa'i, suna ragewa annabi daraja. Annabi rasulullahi ne, sannan kuma Abdullahi ne, kuma rasulullahi ne. Kaga raddi ne ga ɗa'ifa guda biyu, masu guluwi, masu wuce gona da iri, da masu kasa gona da iri, da an musu raddi da abduhu wa rasuluhu.
نعم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم.
Sallallahu, salatin Allah ga annabi shine sana'uhu indal mala'ikatil muqarrabina.
Na'am.
Yaban da Allah ke masa yana ƙara masa daraja da promotion a can wajen mala'iku. Ana faɗan yabansa yadda ake taro a ce an ba wani lambar girma, kowa ya ji ya ƙara girma. To wannan girman Allah yake ƙara annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba shi da iyaka. To sai aka ce wa alihi, alayensa a nan ya shigar da ɓangarori guda biyar. Ya shigar da shi kansa, ya shigar da matansa, ya shigar da 'ya'yansa, ya shigar da jikokinsa, ya shigar da dankinsa duka musulmi, da dukkan mabiyansa ma waɗanda suka bi shi da kyautatawa.
Na'am.
Wa sahabi, shi sahabi wanda ya haɗa aboko shine sahabi. Mallakiyar nabi wa amana bihi wa mata alal islam. Wanda ya haɗu da annabi ya kuma yi imani da annabi ya mutu a musulunci shine sahabi. Duk wannan karatun da muke rashin ganin annabi ne ya ja mana. Sai a maka littafi mujalladi 10 akan sallah, da kaga annabi duk baka buƙata ko mujalladi ɗaya. Ko da annabi yayi sallah shikenan kalas, ka kalla ta minti 2 ta ishe ka. Duk ta waɗannan tafan wani fara'iduhu mustahabbatu, duk saboda baka ga annabi ba ne kake ta wannan wahalar. Duk kwatance ake ma a kusantar da kai zuwa ga ta annabi. Amma annabi ya yi sallah a gaban ka, me kake buƙata wani sai ka karanta Ahlari, Qawaidi, Ashmawi, Rizala, Muktasar, Sahih Bukhari? Kaga annabi shikenan yayi sallah, ka je kai ta yin irin ta. Shi yasa sahabbai suka fi kowa kwasa ilimi, ai ba su da bukatun tafasil. Duk wannan tafasil da ake mana su ake a kusanta mu zuwa ga annabi. Yanzu wanda ya zo ya sallah, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Kaga gaban annabi ya bata ba, annabi ya ce kai wannan taka bata ba. To ya ake yi? Ya ce ga yadda ake yi. Ka an gama. Kai, a wanda ya ga annabi ya more a karama kallah.
ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما.
Aka ce tabi'ahum amma bi ihsanin. Ashe akwai man tabi'ahum bi ghairi ihsanin. Man tabi'ahum bi ihsanin, ihsanu fil aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq. Sai wanda ya bi su a aqidarsu, ya bi su a ibadarsu, ya bi su a mu'amalarsu, ya bi su a halayensu. Banan ka biyo bayan su to sai me? Zai mu bi ka? A'a, bi ihsani shine kaidin.
Na'am.
Wa sallama taslima. Kaga wa sallama taslima, tunda ma ce sallu alaihi wa sallimu taslima. Mi salati mi sallama, ka ce assalatu wassalamu alaika. Shi sa suke ganin in ba salati ibrahimiya za ka yi ba, to dole ne ka dinga haɗawa da sallama a ciki. Assalatu wassalamu wassalatu wa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alaihi salatu wassalamu. Ka dinga haɗa biyu domin biyin Allah ya saka. Sallu alaihi wa sallimu.
Amma da yake shi salati Ibrahimiyya ana sa a cikin sallah, shi yasa shi babu taslim a cikinsa sai sallah, saboda ana yin attahiyatu lillah, a ciki akwai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
نعم. أما بعد، فإن من المهم في كل فن أن يتعلم المرء من أصوله ما يكون عونا له على فهمه.
Yace fa inna minal muhimmi, abin da yake da muhimmanci, fi kulli fannin, a kowane fanni, an ya ta'allama mar'u min usulihi, mutum ya koyi tushensa, ma ya kuna aunan lahu ala fahamihi, wanda zai taimaka masa fahimtarsa, wa takharijihi ala tilkal usuli, da yadda zai fito da shi daga wannan tushen. Kenan ka san tushen tafsiri shine abin da zaka ɗora tafsirinka akai. Ka dinga kai da kake tafsiri, akwai abin da kake tafiya akai wanda kake son wanda kake wa tafsiri su ma su fahimta. Liyakuna ilmuhu mabaniyan ala ususin qawiyatin wa da'aima rasikatin, domin ilimin ka ya zamo ka gina shi ne akan tushe mai ƙarfi da kuma foundation tabbatacce. Wa qad qila man hurimal usula hurimal wusula, wanda ya rasa tushe ya rasa isa. Ba isuwa sai da tushe. Ma'ana duk abin da baka koyo shi daga tushensa ba, to ba za ka fahimce shi ba. Sai ka ga wani shi kansa mai yin tafsirin shi ma yana buƙata a zauna da shi a koya masa tafsiri.
ومن أجل فنون العلم
Mafi girman fannonin ilimi, kai shine ma mafi girman, mafi ɗaukaka, Shine ilmin tafsir.
بل هو أجلها علم التفسير. الذي هو تبيين كلام الله.
To meye tafsiri? Meye tafsiri? Yace huwa tabayyinu ma'ani kalamin lahi azza, shine bayyana ma'anonin maganar Allah. To kaga abin yana da hatsari kenan, zaka fa bayyana ma'anar maganar Allah ne. Zaka wani yana tafsiri yana shigar da son zuciyarsa, yana shigar da wasu kwatance da ba su da alaka da aya. Ana dariya ana tafsiri, ana shigo da abin da bai da alaka da tafsirin. Wa qad wada ahlul ilmi lahu usulan, malamai sun kafa masa wani tushe, kama wada'u li ilmi hadisi usulan wa li ilmi fiqh usulan. Kenan akwai ilmul fiqh, akwai usulul tafsiri, akwai usulul hadisi, akwai usulul fiqh. Kowanne in baka faro shi daga tushen ba, to sai dai kai ta yawo a reshi.
وقد كنت كتبت من هذا العلم
ما تيسر لطلاب المعاهد العلمية في جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية. Mala ya ce kafin wannan lokaci na rubuta wani ɗan littafi wanda ya zamo kamar muzakkira ce ga ɗaliban da suke karatu a jami'ar Muhammad bin Saud al-Islamiyya.
فطلب مني بعض الناس
An ufrida hafi risalatin liyakuna zalika aisara wa ajma'a.
في رسالة أجمع.
Yace Sai wasu daga cikin shashin mutane suka tambaye ni cewa in ware wata risala don ta kasance mafi sauƙi, mafi tattaruwa, sai na amsa masa.
فأجبته إلى ذلك. وأسأل الله تعالى أن ينفع بها.
Wa as'alullaha ta'ala an yanfa'a biha.
ويتلخص ذلك فيما يأتي.
To ga fannonin nan da malam yake son mutum ya mai da hankali, sai ka koma gida ka je kai ta nazarin waɗannan. Ba wai in an karanta shi sau ɗaya an wuce ba, a'a, kullum ya zama wannan littafin har Ramadana ya wuce, aƙalla za ka sauke shi sau ɗaya, tun da shafi nawa ne gaba zai ta tuno maka da abubuwan ba da yawa. Za ka iya raba biyu, duk kwana 2 ka sauke, ko duk kwana 3 kai masa sauka 10 a Ramadana. Zai duk ƙara kusantar da kai ga Alƙur'ani, ya zama kamar ma ƙa'idodin suna kanka. In ka raba shi uku, za ka iya karanta shi duk kwana 3 kai sauka ɗaya, duk kwana 3 kai sauka ɗaya, ka masa sauka 10 a Ramadana. To za ka ji ya zauna, matsalolin za su zauna su dinga tunatar da kai lokacin da kake karatu. Ga abubuwan da ya kunsa nan.
القرآن الكريم.
Shi kansa Ƙur'ani, me Ƙur'ani?
متى نزل القرآن؟
Mata nazala alqur'anu ala nabi sallallahu alaihi wasallama wa man nazala bihi alaihi min almala'ikati. Na farko, yaushe Qur'ani ma ya sauka akan annabi? Sannan a cikin mala'iku wa ya saukar da Qur'ani? Thaniyan,
أول ما نزل من القرآن.
Kama san farkon abin da ya fara sauka alqur'ani. Thalisan,
نزول القرآن على نوعين: سببي وابتدائي.
Shi saukar Qur'ani iri biyu ne. Akwai wanda sai da wani abu ya faru aka bada amsa, kamar yas'alunaka, ko kuma wata kissa ta faru kamar qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Wani abu ke faruwa sai Qur'ani ya zo da amsa, ko wata hadisa ta faru Qur'ani ya warware ta, ko kuma abin da ibtida'an kawai Allah ya saukar da shi don ya koyar da mutane alkhairi. Shi yasa ake kira sababi wa ibtida'i. Akwai ma nazala bi sababin, akwai kuma ma nazala ibtida'an.
رابعا، القرآن مكي ومدني.
Alƙur'ani makkiyun wa madaniyun. Shi Ƙur'ani akwai ayoyin Maka, akwai na Madina. Daga karatunsu zaka gane. In ka san bambancin maki da madani, in ka sako ƙasa zaka gane.
Cewa kana magana ne saboda za ka ji ƙarfin maganar, kuma da waɗanda ake wajahantar da magana, kuma za ga maganar tauhidi ta fi yawa.
Wa bayanu
In ka zo Madina kuma za ga ahkam sun fi yawa.
Na'am. Wa bayan al-hikmati min nuzulihi
mufarraqan wa tartibun nuzul. Ko me yasa Qur'ani ba a saukar da shi rana guda gaba ɗaya jumlatan ba, aka saukar da shi kaɗan kaɗan? Wa Qur'anan faraqanahu litaqra'ahu 'ala an-nas ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Khamisan, kitabatul Qur'ani wa hifzuhu fi ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya aka rubuta Qur'ani kuma ya ake haddace shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai da lokacin Annabi ba ma damu da rubutu, masu rubutu mutum nawa ne? Kawai kowa so yake aya ta sauka ya je maimaita ta har sai ta zauna, wani sau 1000, wani sau kaza, har sai ya ji ta zauna ba ta girgizawa.
Sadisan, jam'ul Qur'an fi ahdi Abi Bakr wa Uthman radiyallahu anhuma.
Yadda aka tattara Qur'ani a lokacin Sayyidina Abubakar da lokacin Sayyidina Usman.
At-tafsir.
To wannan shine ma'anar abinda wannan dama shi ba sai ka karanta shi sosai ba, so dama wannan kawai labari ne na abin da ya faru. Tasirinsa kawai ka zo gurin ka gane wannan aya kaza kaza ce. To ga inda yake nan kuma da aiki tafsir. Ka ji nan Qur'anin kuma tafsir. Ma'anar tafsir lugatan wasu ilahan wa bayanu hukumihi wal ghardu minhu.
lugatan wa istilahan Wal ghardu minhu.
Ma'anar tafsiri a harshen Larabci da ma'anar tafsiri a hukunce-hukunce da kuma dalilin da yasa ake yin tafsiri. Wal wajibu ala al-muslim fi tafsir al-Qur'an.
Tafsir al-Qur'an.
Sannan salisan, almarji'u fi tafsiri ila ma ya'ti kalamullahi ta'ala bi haythu yufassara al-Qur'an bil Qur'an. A koma ma Qur'ani, shashin sai fassara shashi. Sunnatu Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu muballighun anillahi ta'ala wa huwa alamun nas bi muradillahi ta'ala fi kitabihi. Sannan nabi a koma zuwa ga sunna, kalamus sahaba radiyallahu anhu, la siyama zawul ilmi minhum wal inayatu bit tafsir, li'anna al-Qur'ana nazala bi lughatihim wa fi asrihim. Sai a koma zuwa ga ɓangare na uku, shine maganganun sahabbai, musamman ma ma'abota ilimi da kulawa da tafsiri, domin Qur'ani ya sauka da yaransu kuma a zamaninsu. Kalamu kibari tabi'in allazina atanu bi akhadhi tafsiri an sahaba radiyallahu anhum. Sai kuma komawa zuwa ga ɓangare na huɗu, shine komawa zuwa maganganun tabi'ai, musamman waɗanda suka kula da karɓar tafsiri daga sahabbai. Sai ma taqtadihil kalimatu min al-ma'ani shar'iyya, abinda kalmomi suke nunawa na ma'anonin shari'a, shine ka nemi littafin Mufradatul Alfazil Qur'an na Ragibul Asfahani. Wannan dole mai tafsiri ya zama yana da shi, domin an ce duk a cikin waɗanda suka yi ma Qur'ani aiki ta ɓangaren ɗaiɗaikun kalmomi, babu wanda ya nasara irin Ragibul Asfahani. Mujalladi ɗaya ne. Wannan zai taimaka maka kowace kalma kafin kai tafsirin ta ka koma ka je yadda ya fassara ta tukunna, ɗaiɗaikun kalmomin kafin a haɗa su a jumla. Ɗaiɗaikun kalmomi, don wata kalman mushtaraka ce, tana da ma'anoni da yawa. Ma'anonin da kake ƙoƙarin bata na zahiri ko ba shi take ɗauka ba. Kaga irabul Qur'an da kuma mufradatu alfazil Qur'an suna taimaka mutum a wajen tafsiri.
Na'am. Aw al-lughawiyya hasaba as-siyaq.
Yawa, min al-ma'ani shar'iyya aw lughawiyya hasaba siyaqi, gwargwado yadda siyaqi yazo.
Fa in ikhtalafa ash-shar'i wal lughawi.
Idan an samu karo tsakanin ma'anar shari'a da ta lugha, kamar sallu, as-salatu tana ɗaukar ma'anoni da yawa. A tsagwaron harshen Larabci na nufin addu'a. Da ka zo guri ka fara bata ma'anarta ta farko ta lugha. Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum, nan sai ka bata ma'anar lugha, shine addu'a. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sai ka bata ma'anarta ta lugha, addu'a. Amma wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, sai ka bata ma'anar sallar jana'iza saboda siyakin mata, kuma an ce salli, an faɗi mata, sai ka bata ma'ana saboda siyaki.
Na'am.
Wa aqimus salata, sai ka bata ma'anarta ta shari'a da ko ma'anarta ta lugha, cewa as-salatu aqwalun wa af'alun muftataha muhtatama, muftataha bi Allahu akbar, muhtatama bi assalamu alaikum. To kaga wannan shine siyaki da zaka duba, shi zai taimaka maka wajen tantance kalma ga ta tana da ma'anoni da yawa, ma'anarta lughatan, ma'anarta istilahan. Da an ce dabbatin, sai ka duba siyakin. Shin dabba, mutum ma ya shiga cikin dabba ko bai shiga ba? Amma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha. Nan ma'anar dabba ta zo da ma'anar ta ce lughatan, kullu ma yadubbu ala wajhil ardi. Amma in ka zo kuma alhaqiqatul urfiyya, dabba ta shafi duk mai kafa huɗu, mai tafiya da kafa huɗu shine dabba. To kaga akwai lokacin da zaka fassara dabba da mai kafa huɗu urfan, Lugatan kuma zaka fassara shi ga duk mai tafiya a ban ƙasa, tunda ya ce wa min dabbatin fil ardi, fil ardi, duk wani abu da ke motsi a ban ƙasa sunansa dabba, ya dubbu alal ardi. A ƙaribu bainin baina jambai ka dabbati, ko in ji mai a shari'a.
نعم. فإن اختلف الشرعي واللغوي أخذ بالمعنى الشرعي.
Illa bi dalilin yurjihu lugawi.
يرجح اللغوي.
In kana karanta Qur'ani, ka zo ka tarar da kalma, ka san ma'anarta a luga, ka san ma'anarta a shari'a, ka san ma'anarta a urf, to sai ka duba ma'ana farko, ka bata ma'anar shari'a. Idan wani dalili kuma ya zo ya nuna ba wannan ma'ana ake nufi ba, sai ka bata ma'anarta ta luga. Rabi'an, alwanu ikhtilaf al-warid fi tafsir al-ma'sur. Akan samu saɓani wajen tafsiri bil ma'sur. Ma'sur shine abin da aka rawaito, wasu sun yi ba kai kai ba. Mafi yawan tafsirai mu ai ba mu muke yi ba, mu hikaya muke yi. Wane ya ce a tafsirinsa, wane ya ce a tafsirinsa, wane ya ce. Da haka shi sa matsalar mu take da sauƙi. Amma da kai ne zaka ce abin da ake nufi da wannan aya, ka faɗa daga taka kwakwalwar, ya zama tafsiri bin ra'ayi kenan. Da wannan ra'ayin naka, kafin ka kare ka ce Allah haka yake nufi da wannan magana taka, kana buƙatar abubuwa da yawa. Su ne shuruɗin mufassir. Mufassir ana nufin ba mai hikayar tafsiri ba, wanda sai shi zai nasa tafsirin. Muka tafsiri ai na wani muke riƙewa, na wasu muke riƙewa. Kai abin da za ka shi ne ka iya karanta na wani, don wani bai ma karanta na wani ya fahimta sosai ba, kuma ya zo ya sa shi a gaba suna ta kokawa. Wanda za ka karanta ɗin ai ka je ka ta biya shi, shi ma ya zauna sosai. Ko kuma akalla za ka yi tafsiri, akalla kana da maraje 10 na tafsiri, kana da maraji 10 na tafsiri wanda za su taimaka maka su cicciro maka abubuwa daga gurare daban-daban wanda za ka haɗa ka tashi naka.
ترجمة القرآن، تعريفها، أنواعها، حكم كل نوع.
Ta akwai tarjama. Kaga tarjama kuma yana da muhimmanci wajen kwarewa cikin harshen Hausa. Mafi yawan malamai yanzu ba sa nazari akan harshen Hausa, kuma suna son su fassara Qur'ani zuwa Hausa. Dole a maktaba ka kuma sai ka cika ta littafan Hausa da waƙoƙin su Ɗan Anace, da waƙoƙin Shata, da waƙoƙin Ɗan Ƙwairo, yadda ka aje na Imru'ul Qaisi. Shi ma kafiri ne, wancan kafiri ne ma, amma Imru'ul Qaisi yana taimaka maka wajen gane lugar Larabci. To wa zai taimaka wajen gane Hausar? Don wani irin Hausar taɓargazar da ake a cikin Hausar ma shi kansa ya isa musifa, domin ai fassara kake yi, ɗauko kalmar Larabci kake kana ba ta Hausa. Wani zaka ji kalmar da yake ba ta Hausan sun yi hannun riga, bai iya Hausan ba, bai kware a Hausan ba. To za ga yanzu ustazai ba su damu da karanta harshen da kuma suke yin tafsiri a cikinsa ba, wanda shi kuma babban matsala ce. Rashin kwarewa a cikin yaren da sanin al'adar masu yaren da yadda su ma suke sarrafa nasu yaren, shi ma wajibi ne akan wannan. Cikin maktabarka nan barin ka cika littattafan Larabci, nan ka cika littattafan Hausa. Duk littafin da aka yi akan Hausa, ka'idodin karatun Hausa, labaran Hausa, tatsuniyoyin Hausa, al'adun Hausa, zamantakewar Bahaushe, waƙoƙin Bahaushe na kiɗa, na duka ka iya su, domin da su za ka yi istishadi in ka zo kan wata kalmar da cewa ga yadda ake sarrafa ta. To waye sarrafa ta hakan? Sai ka ce Shata ya faɗa wa ƙasa da yawa ne a ciki ya ce kaza, ko Ɗan Ƙwairo a cikin waƙarsa. Kai da kake cewa Imru'ul Qais kafiri ne, amma kana istishadi da shi Alƙur'ani saboda yaransa ne. Tunda tarjama za ka yi, ita tarjama ai yare biyu ne kake son ka ɗauko wannan ka saka a wannan, to dole ka san wannan ka san wannan. In ba ka za ka ɗauko wannan ɗin ka saka a kan wannan ba daidai ba. Shine ma'anar tarjama. Ko mafi yawa kafin mu kawo ma'anoni sai mun yi tarjama. Inna Allaha, haƙiƙa Allah. Ko to kaga haƙiƙa shine inna. Suka ce eh, saboda in Bahaushe ya ce lalle ko haƙiƙa ko dahir ko tabbas, duk dai ma'ana ɗaya ke nufi. To kagan ka ba inna wannan ma'anar a Hausa ta yi. Aliman hakima, masani ne mai hikima. To masani da mai hikima shine fassara aliman hakima.
Eh, nan ne direct da
To haka zaka dinga tafiya, haka zaka dinga tafiya, kana ɗaukar ma'anar, kana auna ta, kana ɗauna ta, kana auna ta, kana auna ta.
Na'am.
In ka duba kenan hikima ba a mata fassara ba. Aliman hakima, masani mai hikima. Hikima ko ba shine fassara hakima ba,
Kuma
ba shine fassara hakima ba.
Ƙwarewa.
Ha? Yawwa.
Isti'ara.
Eh, kuma tsoke sunan ne aka kira shi hikima, ɗaya daga cikin fassara ne, domin minal hukumi ne wa minal hikimati.
To amma ba mu da wata kalma a Hausa da take ɗaukan ma'anoni guda biyu ta nuna kayi hukunci da hikima. Da haka sai dai ka aura kalma biyun.
Mai hikima
Shi ma kamar fa'il ne ya kai matuƙa a wajen abu. Na ce shi ma hakin kamar fa'il ne ya kai matuƙa, amma a Hausa matuƙa ba.
To duk waɗannan abubuwan suna da, akwai wanda taƙarib ne, akwai wanda kuma shi sa ka'idodin tarjama ɗin suna na a rubuta, ba a yin tarjama sai da waɗannan ka'idodi.
نعم. خمس تراجم مختصرة للمشهورين بالتفسير.
Bil mashhurina bit tafsiri, salasatun lissahaba wa sunani littabi'ina. Malam ya kawo tarjaman wasu ƙwararru a tafsiri, uku daga cikin sahabbai, biyu daga cikin tabi'ai. Aqsamul qur'ani min haisu ihkam wa tashabuhi, wato kashe-kashen qur'ani dangane da muhkam da mutashabih.
موقف الراسخين في العلم.
Wa za'igina min at-tashabuhi mutashabih. At-tashabuhu al-haqiqi wa nisbi. Shi kansa tashabuhu ɗin nan kala biyu ne. Da Allah ya ce fi ayatun muhkamatun.
أم الكتاب وأخر
Hunna ummul kitabi, hunna ummul kitab, muhkama din su ne ummul kitab, wa ukharu mutashabihat. To me tashabuh ɗin nan? In ka duba cin al-Itqan, Suyuti ya kawo fassara da yawa akan bambanci tsakanin mutashabi da kuma muhkam.
نعم.
Mutashabi da muhkam, mutashabi da muhkam. A ƙarshe kuma ya zaɓa. To nan shek shi ma zai mana zaɓi a ciki.
الحكمة في
Fi tanawu'il qur'ani ila muhkami wa mutashabi, muhim ta'arud min al-qur'ani wal jawab anhu wa min wa amsilatin min zalika. Wato abin da zaka ga kamar ya ci karo, wannan aya kamar ta ci karo da waccan, to malam zai kawo misalai ya ba da amsa. Alqasamu, ta'rifuhu, adatuhu, fa'idatuhu. Rantsuwa, akwai littafi da Ibn Qayyim yayi akan aqsamul qur'an, rantsa-rantsan qur'ani. Me Allah yake rantsuwa da shi alqur'ani? Me yasa Allah yake rantsuwa da halittunsa, ya rantse da kansa, ya rantse da sauran abubuwan da yake rantsuwa da su saboda kaza?
القصص.
Sai alqasas, kissoshi, ta'arifuha, algharadu minha, alhikmatu min takrariha wa ikhtilafiha fi duli wal qasari wal uslubi. Ka san kissoshin qur'ani, me yasa wata kissa take yin tsawo, wata ta zama gajeriya, wata sau ɗaya tak alqur'ani kamar kissa annabi Yusufa, wata a maimaita ta dewa kamar kissa annabi Musa, wata kissa a ɗauke ta a gaba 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 gaba, wata kissar kuma sau ɗaya kamar kissa annabi Musa da Khadir, wanda sai da wani malami fitar da fa'ida 800 a cikinta saboda tadabburi. Bayan ya karanta kissa ya ce wannan kissa shafi 2 ce alkur'ani, ya ce amma wannan kissa tana da fa'idodi 800. Sai ya ɗau alƙalami ya fara. Wannan kissa ta annabi Musa da Khadiru a tafiyan nan tasu za ta koya maka abubuwa 800. Sai ya fara lissafo su. Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki kenan. To za ka kasas ɗin ƙur'ani, darussan da ke ciki suna da yawa. Al-isra'iliyatu allati uqhimat fi tafsiri wa mawqif ulama minha. Isra'iliyatin da aka cusa su, aka kutso su cikin alƙur'ani da kuma matsayin malamai akai. Ad-damiru, to nan ne inda karatu yake. Damiri, dan baka kware a damiri ba za ka yi barna alƙur'ani. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu. Takhadha Allahu waladan subhanahu, hu din kan waladan take ko ba shine aqrab mazkuri ko kuma ila Allah. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. Lituwaqqiruhu liman tarji. Aminu billahi wa rasulihi, aminu billahi wa rasulihi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu
الله.
Bukratan wa asila. To ta'rifu marji'u, to ina damiri yake komawa? Al-izharu fi mawdi' al-idmar, inda za a bayyana a ɓoye da inda za a ɓoye a bayyana.
Fa'idatu.
Da fa'idar haka. Al-iltifatu wa fa'idatu. Iltifat, waiwaye. Ana magana da ga'ib a koma mukhatab, daga mukhatab a koma ga'ib.
Mufrad lil jam.
Ta duk waɗannan hikimar da ta sa ake yin wannan. Damirul fasal wa fa'idatu. To waɗannan su ne abubuwan da malam ya faɗa a cikin wannan littafi. Bari ku ji abin da shi Ibn Ashir ya faɗa game da ana ganin Alkur'ani ya ƙunsa.
Na'am.
Wato su malamai suna ɗaukan Alkur'ani daga cikin abin da yake cewa ammal maqasidul asaliya allati ja'a alqur'anu litibyaniha fa hiya thamaniyatu umur.
Na'am. Na'am.
Wannan mai tafsiri su zai saka a ransa, ya ce babban makasudin na tushe na dalilin saukar da Alkur'ani ya zo ne domin ya bayyana abubuwa guda takwas. Al'awwal, islahul i'tiqad. Ana tafsiri ne domin a yaƙi al'adu da shirka da kafirci da munafunci da ridda da manyan bidi'o'i da ƙanana masu fitar da mutum musulunci. Waɗannan manyan laifuffuka guda biyar da Allah baya yafe wanda ya mutu yana yi, su ne ashirku al'akbar wal asgar, annifaqul akbar wal asgar, al-kufr al-akbar wal asgar, albid'atul mukaffira mufassiqa war riddatu. Waɗannan su ne makasudin yin tafsiri: ka yaƙi shirka, ka karkaɗe al'adu na banza duka, zubar da su, ka cire wa mutane kowa, ka sa musu Allah kawai. Shine makasudi na farko, yace islahu i'tiqad wa ta'limul aqd sahih, da koyar da aqida mai kyau. Wa huwa azamu sababin li islahil khalq. Yace wannan shine babban manufar gyaran mutane. Qala ta'ala: fama aganat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma ja'a amru rabbika wa ma zaduhum ghayra tatbib. Shine kafa hujja da wani aya cewa fama aganat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillah, duk abin da suke kira ba Allah bai musu amfani ba. Kenan ashe duk abin da bai amfani, abin bauta ba Allah ba, ka rushe shi a wajen tafsiri. Kaji ɗaya. Thani, tahzibul akhlaq, ko yadda hali mai kyau. Inda ka wuce kalmar gaskiya, ka tsaya ka jaddada wa mutane amfanin gaskiya. In ka wuce wajen amana, ka tsaya ka jaddada wa mutane muhimmancin riƙon amana. In ka wuce kalmar da aka yi magana akan sidiq wal wafa da birrul walidaini, ka tsaya ka jaddada wa mutane birrul walidaini. Ko za a tashi a tafsiri a ranar, ka tsallake gurin, sai mutane sun fahimci cewa su akwai nauyi a kansu na iyaye. Yadda zaka gane haka, in ka caccaki mutane yau akan bin iyaye, gobe za ga tambayoyin duk akan iyaye suke. Aka rama kalla, to ni fa babana wallahi har na mutu ba ma magana. To tafsirin ka ya shiga. Aka rama kalla, da kai maganan baban na wallahi ni fa na tsorata, tafsirin ka ya shiga. Ya isa. To yanzu ya za a yi a gyara abin da aka wa iyaye bayan sun riga sun mutu? To tafsiri ya shiga. Ba ruwanka da sai an je aya ta kaza, ko a tsakiyar aya ne a kwana, in dai sakonka ya shiga. Ba wai makasudin ka shine ai maza a sauke a dawo ba. A'a, aya ɗaya zaka iya yin ma Ramadan din a cikin ta. Ai ba so kake yi sai an sauke ba. In an sauke kuma an sauka, ai so ake a dinga hawa. Makasudi ka zo wani sako, ka ɗauki saƙon ka jaddada wa mutane shi su riƙe shi. Ko iya wannan suka amfana da shi a Ramadana, ka samu babban rabo. Dalilin kafa gidan marayu a Gombe, mun zo aya ne cikin Suratun Nisa.
Na'am.
Aya ta 2 cikin Suratun Nisa. Me take ci aya ta 2? Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila. Kalman ila din sai muka fassara ta da ma'a, cewa ila anan intihaul gaya ne, amma ma'iya ake nufi. Wala ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum innahu kana huban kabira. To a wajen tafsirin wannan aya ne nace ba za mu wuce ba sai mun kafa kwamitin marayu. Shi da kwamitin farko da aka fara kafa wajen tafsiri a Najeriya. Nace sai mun kafa kwamitin marayu. Sai mun daga kwamitin marayu sai nace kuma a haɗa jari a dinga ɗaukar nauyin marayu. Daga haɗa jarin sai kuma muka ce to a kafa gidan marayu. Shikenan wani ya miƙe ya ce ni zan ba da fili, wanda ya ce ni zan ba da bulo kaza, wanda ya ce zan ba da kaza. Sai gashi an samu filaye kafin Ramadan ya wuce, an samu filaye sun kai 7. Sai aka samu kuma inda aka zaɓa, aka je aka fara gini. Yanzu gashi marayu ma sun gama secondary school tun suna yan ƙanana, har sun gama secondary, yanzu sun tafi jami'a ma. Kwanan nan wani ya bani admission ɗin jami'a na in kawo mutum biyu na basu, sun fara karatun jami'a nan. Kuma sun yi hadda Alkur'ani, wajen guda 10 sun haddace Alkur'ani. To kun ga in aka zo aya sai a tsaya a ga cewa to wannan aya za ta shiga cikin aiki. Duk kaga yanzu mafiya za ga wurin tafsiri ana tattarawa marayu taimako. Tun da Sheikh Bala Lau ya kai ziyara aka buɗe gidan marayun, ya bada gudunmuwarsa ta 500,000. Daga nan ya bada umarni duk inda Izala take wa'azi ta dinga a dinga yin asusun marayu.
Nan yanzu ko ina zaka ga cewa ko ina ma ake tafsiri, za ga cewa ana nema marayu taimako. Kaga tasirin wannan kenan. Shi yasa ya ce ana yin wannan ne li islahil itiqad.
Na'am.
Nan ne tahzibul akhlaq ko? Afwan. Ashe ba nan ba ne.
Nan ce ba. Rage
Tahzibul akhlaq. To sai ka ayan wa innaka la'ala khuluqin azim, da kuma fassara Aisha kana khuluquhul Qur'an. Abu na uku, at-tashri'. Yana koyar da shari'a. Da aka dinda aka wuce wani guri da aka yi maganar shari'a ko kul'i ko dalaq ko waye, ka tsaya ka fito da mutane ma'anar wannan abin. Din da shari'a ta zo maganar sallah, alwala, tsarki, taimama, za ka wuce ayat taimama, aikin haji da sauransu, ka tsaya ka mutane cikakken bayani akan wannan abin. Shine abin da a Qur'ani yake koyawa a mataki na uku. Sannan na huɗu, siyasatul umma, gyaran al'umma. A ba mutane shawarar da za a samu haɗin kai, a samu ci gaba, a samu fahimtar juna tsakanin al'umma, a kau da gaba da faɗa da tashin hankali da fitintunu da zubar da jini. Kana yi kana gyara zamantakewa al'umma, harkar aure ne, harkar zamantakewa al'umma ne. Shine wato siyasatul umma. Shine kamar yadda Allah ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Wannan aya ita ce take gyaran al'umma, yadda za a haɗa kai. Kullum wa'azin kai zama kana jawo jama'a ne, ba kana raba kan jama'a ba. Shi sa kama sunan ƙungiyoyi da kama sunan mutane mafi yawa bai da tasiri wajen wa'azi. Yi za ga Ƙur'ani laifin yake faɗa. A daina shirka, ga yadda shirka take. A daina shan giya, ga abin da ake kira giya. A daina zina, ga abin da ake kira zina. Ba za ka ce to wannan zina da muka yi bayani, kai ina mutumin nan, dama kai ne fa kake yi. To kaga kun shiga rigima da shi. Duk wanda kace da shi ake, shi ya san Allah bai kama sunansa ba, ya san a fassarar ka ya shigo. Yau kaga kuma ba zai ji ba. Gani ana yaƙar shirka gaba ɗaya, amma ka ce ku kuke shirka, da su ce mu ɗin ina Allah ya kama mu, kai ma kana shirka, sai a ci gaba da rigima, sai ga abin bai tasiri ba. Amma mutum yana yi da ya ji an faɗi shirka ya sani, ya san shirkar da shi ake.
Allah ya saka da
To da haka wannan yana cikin abu na huɗu ko. Sai na biyar, alqasas wal akhbar al umam salifa.
Na'am.
Wato in ka zo wajen labarai, ba kawai ka karanta labarin a wuce ba, darussa da fawaid da ke cikin labaran, wannan yana da muhimmanci. Shi sa aka ce in ka fahimci kisar Annabi Yusufa, ita kaɗai ta ishe ka rayuwa a duniya. In ka fahimci kisar Annabi Yusufa, ba za ka ƙara rigima akan wani abu da ya tsere maka ko wani abu da baka samu ba.
Haƙƙun.
In ka fahimci kisar Annabi Yusufa, duk maƙiyanka ka take su ka wuce, saboda inda za ka kai, to masu maƙiyanka su suke kai ka gurin.
Gaskiya ne.
Uqtulu Yusufa.
A Ardan.
In ji wa? In ji wa?
Yan uwansa.
In ji yan uwansa. La taqtulu Yusufa, in ji wa? In ji bare. Bare suka ce la taqtulu Yusufa a sagen fa'ana ko?
Ƙwarai kuwa. Eh.
Yan uwansa ca suka a kashe shi, na nesa suka ce kako kashe shi, zai amfani mu. To in wata ran sai ka ga daga cikin gida kake samun problem, sai ka ga a waje Allah zai ɗaukaka ka. Shi sa aka ce addini da ya zo dan gari, da manzo Allah ba zai ban maka ba.
Gaskiya ne.
Da ya zo dan wata kabila, da manzo Allah ba zai yaƙi Quraish ba. Da ya zo dan jinsi da jini, da ba za a tsine wa Abu Lahabin ba.
Sam.
Domin Abu Lahabin ya fi mu dukkan nasaba a nan, amma kuma fi shi kyan aƙida, dan Bani Hashim ne, kawun manzan Allah ne. Wanda ya inkarin wannan ya zama kafiri, amma kuma ka fi shi kyan aƙida. Shi kafiri ne, kai musulmi. Shi tsinanne ne Alƙur'ani, duk har yanzu sunan ka bai fito tsinanne ba, idan ka sa kanka cikin tsinannin kaga. Amma kuma wajen nasaba zaka ce masa kawun manzan Allah ne, Banu Hashim ne. Na'am, ka gani? To shi yasa aqida ita ce take hada komai.
Na'am.
To kaga wannan shine abu na biyar, Qasas, ka fito da mutane ma'anoni. Sannan asadis, at-ta'lim bima yunasibu halatu asr al-mukhatabina, ya zama karantarwaka ta dace da yanayin zamanin da mutane suke ciki.
Yadda aka yi tafsiri da ko usulubin da aka yi da ba shi za ka yi yanzu ba. Dole ka fahimci a ina kake tafsiri, a ƙauye ne ko a birni ne. Yanzu gurin za ka je kai taƙaririn sifati da ƙawa'id da shurut da waye, mutanen garin duk ba sa gane wannan, su so suke su ji me ake nufi a faɗa aikata. So yadda za ka yan birni tafsiri kai zubo ƙawa'id da nahawu da sarf da luga da tashbihi da waye, yan birni ne wannan. Amma kana ƙauye ina ruwansu da wannan? Yi musu tafsiri irin nasu yadda za su gane, sai su gane. Ka gane da wani zamani da wa yassiru wala tu'assiru. Yassiru wala tu'assiru ya shafi karantarwa, wa bashiru wala tunaffiru ya shafi mu'amalar da'awa, wa atasimu wala takhtalifu, wa atalifu wala takhtalifu. Waɗannan ƙa'idodi guda shida duk sanda mai tafsiri ya sauka da kansu sai ya yi barna.
Babba.
Sana'a sabi almawa'iz wal inzar wa tabshir wa tahzir. In ka zo wajen wuta ka jawo mutane sosai, fa anzartukum naran talazza, ka tsoratar da su wuta sosai, ka faɗi wuta da yadda take da kashe-kashenta da azabar da ke ciki, mutane su tsorata sosai. Sannan ka zo magana aljanna, ka kwaɗaitar da mutane sosai aljannar, don kai ta tsoratar da su kuma tsoron yayyawa, ko kai ta kwaɗaitar da su kwaɗayin yayyawa. Saboda in tsoro yawa sai mai da mutum khawarij, in kwaɗayi yawa sai mai da shi murji'i. To ba a san irja'i, ba a san khawarij. Sannan na takwas shine al-ijaz bil Qur'an, shine muka yi bayani wani al-ijazul ikhbari, al-ijazul lughawi, al-ijaz at-tashri'i, al-ijaz al-ilmi. Wannan ka zo gurin kana da wata ma'lumat da zaka ƙara nuna cewa Qur'ani ya gagari mutane ta dukkan bangarori daban-daban. Ga bincike da ake na zamanunuka, ga ilimi da ake ta ƙirƙirowa, amma har yanzu ba a zo da wanda ya ci karo da Alƙur'ani ko ya rushe Ƙur'ani ko kuma ya ci karo da Ƙur'ani. Ƙur'ani yana tafiya da mutane daban-daban, da ƙabilu daban-daban, da yare daban-daban, da zamani daban-daban, da ci gaba daban-daban, amma har yanzu babu zamanin da aka zo aka ce masu aiki da Ƙur'ani su ne a baya. Ƙasashen musulmi da masu shiga musulunci duk da wayewar da ake da ita, amma miliyan 1,500,000 suna cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a cikin irin wannan dagwalon da ake ciki. Da kuma dalilin da ya sa ƙasashen Turai suka shiga musifa ta hanyar buɗe cewa a faɗi komai a aikata komai, barnar da ya ja musu kenan. Suka ce duk abin da kake so kai. Da haka sai wani ya ce namiji ne zai aure namiji. To ba an ce abin da ake so ba, to shi abin da yake so kenan. Wata ta mace ce ta ce mace za ta aura. Wani ya ce shi namiji ne amma yana son a yi masa operation ya koma mace. Wani ya ce shi mace ne amma yana son a yi masa operation ya koma namiji. Wani ma sai da ya biya dala 15,000 aka mai da shi kare. Yanzu haushin kare yake. Aka ciccire duk abin da yake na jikin mutum aka daddasa na kare, aka kuma lankwasa shi ya koma yanzu a kwance yake tafiya. To da an ce abin da yake so.
Ya burge wannan.
Eh, shi burgewarsa ya koma kare. So da an ce ayi abin da aka ga dama, ayi abin da ake so, sai wata ta ce ita kuma kare za ta aura. Ta aika coci da invitation cewa za ta zo a ɗaura mata aure da karanta. Shi kuma an ce kai da ya hana mutum, malamin coci, kada wani mutum ya ce zai abin da ya ga dama ka hana shi, ya ce to no problem, you can come tomorrow. Da aka sai gata da karanta, an ɗinka masa riga ta ango, aka shigo da shi coci, aka zo aka tsaya. Waye angon? Ta ce gashi nan. Waye wani angon? Kare. Wayewa da turanci, kai turancin mako ya kai, ita haihuwar ta aka yi a ciki. Ita baturiya ce ma, kai baturan bakin bature ne, ita farar baturiya ce, amma ta auri kare, angon ta kare.
وما الحياة الدنيا إلا لعب.
To shi yasa kaga wannan buɗe ƙofar cewa kowa ya abin da ya ga dama musifa take haifarwa. Yanzu wasu kuma da aka ce abin da suka ga dama suka ce okay, to mu muna da ilimin sanin halittar ɗan adam, so da haka yanzu za mu yi mutane a cikin kwalabe, za mu ɗebi mani namiji, mu ɗebi mani mace, mu haɗa mu ƴaƴan kwalabe, mu fito da su, mu dinga sarrafa su yadda muke so, ba uwa ba uba.
Babar su kenan.
Kuma ko an kashe su ba za a ji ciwo ba.
Eh.
Tunda ba yan uwa ba.
Sai aka ce a to ayan kuka haka za ku yi amfani da su akan ta'addanci, domin wanda ba ka haife shi ba shi haife ka ba, kuma sannan kai ka kera shi a cikin kwalba, in ya fito duniya ai kaga ba uwa ba uba, ya ji cewa shi dan kwalba ne, kuma za ma za a cire masa basira cikin abin da za a yi masa tun yana jariri. Bangaren basira za a kashe gurin, ɓangaren karɓar umarni da tunani ma za a kashe gurin, ya zama ba shi da tunani ba shi da basira, sai a bar gurin kawai ɓangaren karɓar umarni kawai. To an ce ayi abin da aka ga dama, In ka ce ga ɗan adam ya abin da ya ga dama, sai ya maka taɓar gaza. Ka gani, su suna ga daɗi ne a ce kowai abin da ya ga dama. Musulunci ya ce kar ku yi abin da ku ga dama,
Ne.
ku yi abin da ya dace.
Shi ne.
Shi yasa musulmi yankunan mu zaka ga duk da fitintuna muke da su, ko a zaman lafiya.
Gaskiya.
Shi ma fitintunan yan wasu technical mistake ne da za a gyara su, shikenan.